أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu yau 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 12 ga watan 4 miladiyya 2023, a wannan majalisi namu na darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyana radiyallahu anhu, da izinin shi Allah ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagoranci kuma ya saita harsunanmu, ya yalwata ƙirazanmu akan faɗin gaskiya da kuma fahimtar ta da kuma karɓarta da kuma aiki da ita. Kafin mu shiga darasi, akwai wata tambaya ƙwara ɗaya ake cewa, malam, don Allah ya halasta a yi sallah ɗauke da yarinya tana sanye da famfas, alhali ana tunanin da yiwuwar akwai bawali a ciki? To, malamai suna da maganganu biyu akan irin wannan ɗaukar najasar da bata bayyana ba. A mazhabin Malikiya, in dai aka ɗauki yaro akwai najasa a tare da shi ko da bata fito ba, to wannan najasar ta sa sallah bata yi ba, domin an yi sallah ɗauke da najasa a wajen malaman asadal Malikiyya. Amma wasu malaman suna ganin tunda najasa ce da bata bayyana ba, ba a ganinta, sai suna kamanta ta da najasar da take cikin ciki. Ba wanda cikin shi ba najasa. Wa tahmilu baina jambayka al'azara, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ma wani, ya ce kai waye da zaka zo kana takama, alhali a tsakanin awazunka guda biyu, da na dama da na hagu, cikinka kenan ɗauke kake na najasa, wato bayan gida. Kowa akwai bayan gida a cikin shi. To amma tunda bai bayyana ba, sallarsa tana nan. To haka wannan ma, idan mace ta yi sallah da yarinya ko yaro ɗauke da shi an sa masa famfas, ko da ana tsammanin akwai najasa ko ba najasa, to in aka yi sallah, sallar ta yi, babu wata damuwa insha Allahu ta'ala. Wannan ita ce mazhabar da tafi sauƙi kuma tafi dacewa da ruhin shari'ar musulunci, domin shari'ar musulunci ta zo ne da sauƙi da kuma sauƙaƙawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna cikin tafsirin aya ta 25 a cikin suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa bashirin ladina amanu. Bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya mun yi nisa a tafsirin wannan ayar, kuma muna iya cewa mun ci kusan rabinta. Mun tsaya a tajrimin tahtiha al-anhar. Al'allamatu Shankiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yake cewa lam yubayyin huna anwa'a hadhihi al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ta cikin suratul Baqara bai bayyana nau'ukan waɗannan ƙoramun ba, Da ya ce tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan gonakin ko kuma waɗannan aljannatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma masu imani bishara da su. To shine sai ce walakin nahu bayyana zalika, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana nau'ukan waɗannan ƙoramin a wani wajen na daban, kamar yadda ya faɗi a cikin faɗinsa a cikin suratul Qital, wato suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam: masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce misalin aljanna wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaje ta ga masu taƙawa, masu tsara dokokinsa, masu biyar abin da ya ce su yi, masu nisantar abin da suka hana. To misalin waɗannan aljanna, kamar misalin aljanna, misalin ta fiha anharun min ma'in ghairi asin, a cikin wannan aljannar akwai ƙoramu waɗanda suke na ruwa, ruwan ghairi asinin, ruwan da bai lalace ba, ruwan da bai yi gansa kuka ba. Wannan nau'in ruwa na farko ke. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, sannan kuma akwai ƙoramu na nono madara wanda lam yataghayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanansa bai canza ba. Nau'i na biyu kenan. Sannan wa anharun min khamrin ladhati lisharibi, sannan akwai nau'in ƙoramu na giya ladhatin lisharibi, wannan giya wacce take mai daɗi ga masu shanta. Sannan wa anharun min asalin musaffa, sannan kuma da wasu ƙoramin na zuma, zumar da ta kasance tatacciyar zuma, lafiyayya, farasaka. Waɗannan su ne nau'ukan ƙoramu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a cikin aljanna, kuma shi ne su ne waɗanda ya tanadan ma allazina amanu wa amilus salihat. A nan allazina amanu wa amilus salihat su ne almuttaqun. A cikin suratul Baqara nan an ce musu allazina amanu wa amilus salihat, a nan kuma suratul Muhammad an ce almuttaqun. To su ne in mutum ya lura, al-Imam Ibn al-Qayyim sai ya ce fa dhakara hadhihi al-ajnas al-arba'ata, Allah ya ambaci nau'ukan waɗannan ƙoramun guda huɗu. Wa nafa an kulli wahidin minha al-afata allati ta'ridu lahu fi dunya, kakkaza ta irin na duniya ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kore ma kowace ƙorama daga cikin waɗannan nau'ukan ƙoramun guda huɗu, ya kore musu abin da yake iya bujiro musu na matsala. Misali, fa'afatul ma'i an ya'sina wa ya'jana, daga cikin matsalar ruwa gansa kuka ta kama shi, ruwa ya zama gansa kuka ko kuma 'ya'yan ƙwallo su zama sun same shi, ya rikice, ya lalace, ya zama abin da ake ci mishi alma'ul kadir ba alma'ul safi ba, ya zama ruwan da ya gurɓace ya lalace. To sai aka ce fiha anharun min ma'in ghairi asin, ba aibi a wannan ruwan, ba a buƙatar sai an je an sa kalorin ko kuma an sa alif ko kuma an zo an sa water guard, duk ba a buƙatar wannan. Ruwan aljanna ruwa ne gyararre, ruwan da matsala ba ta samunsa. Min tuli muksihi, ruwa idan ya daɗe a waje, to wannan matsalolin guda biyu na samunsa, sai ya zama ma'un asin ko ya zama ma'un ajin. To ruwan aljanna, ƙorama aljanna ba za ta zama wannan matsalar ba ta samunta. Sannan na biyu, wa afatul labani, matsalar da ke afka ma nono, an ya taghayyara ta'amuhu ila al-humudati, ɗanɗanansa ya canza yana tsami. To nonon aljanna baya tsami. Wa an yasira qarisan, ko kuma ya kasance in ka sha shi sai ka riƙa jin maƙaƙi a cikin maƙoshinka. To nonon aljanna ba zai samu wannan matsalar ba, shine lam yataghayyar ta'amuhu. Sannan na uku, wa afatul khamri, ita kuma giya aibinta, karahatu madhaqiha almunafi li ladhati shurbiha. Duk giyar duniya to tana da abin ƙi a wajen shanta Wanda wannan abin ƙin wajen shanta yana kore mata zaƙinta, ba ta da zaƙi. Giya wari take da hamami da ɗaci da tsami da duk wani abu da ka sani na aibi. To ita giya aljanna ba ta da matsala, ba ta da matsala. Sannan na huɗu, wa afatul asali adamu tasfiyatihi, matsalar zuma ita ce ya zama zumar bata zama lafiyayyar zuma ba, ya zama wani abu ya shiga cikinta. Yanzu saboda zalunci ma irin na mutanenmu, sai a je a ɗibi siga sai a haɗa mata da shi. Har idan mutum ya zo zai siya sai ya auna, sai ya gwada, sai an koya mishi yadda ake gane zuma mai kyau. To zumar aljanna ita ba haka take ba. Kuma wani abun da zai burge mutum game da wannan uslubin na siffanta waɗannan ƙoramun, ƙoramu ne waɗanda suke ba sabon ba. Ƙila a duniya in aka ce maka ina ka taɓa ganin ƙoramar zuma, ba za ka taɓa gani ba, ƙila haka mutu. Ina ka taɓa ganin ƙorama a ce ruwa ne, nono ne ke gudana a ƙarƙashin ƙasa kamar yadda ruwa ke gudana, ƙila baka taɓa gani ba haka mutu, ba za ka gani ba kuma. Sannan aka ce maka ina ka taɓa ganin ƙoramar giya wajen waɗanda suke shanta, a ce ga ta nan kawai wucewa take a ƙarƙashin ƙasa, an saman mata da wani irin tsari na dam wanda yake koro ta, sai dai kawai kaga yana gudana, tana gudana a wajen masu shanta. Ƙila baka taɓa gani ba, kuma ƙila ba za ka taɓa gani ba. Abin da ƙila ka taɓa gani ko kake gani shine mai anharun min ma'i, kana ganin ƙoramin ruwa. Amma waɗannan uku to abu ne mai wahala wani ya taɓa ce maka a rayuwar shi ta duniya a duk ƙasar da yake zaune an taɓa yin irin wannan abu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma masu imani kuma ya ce a musu bishara, wanda ke tabbatar da cewa wannan bisharar lallai abu ne wanda ya kasance mai faranta zuciya, mai sa zuciya ta yi sanyi ta ji daɗi, kuma mai ingiza duk mutumin da yake da imani kuma yake da hankali domin ya nemi wannan daɗin, ba zai yi sakaci ya rasa shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Malam Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafin Hadil Arwah ya ce, wa qad takarrara fil Qur'ani fi iddati mawadi'a qawluhu. A cikin Alƙur'ani a wurare mabambanta, in mutum yana nazarin Alƙur'ani yana karantawa, to zai ga faɗin Allah subhanahu wata'ala irin wannan tajri min tahtiha al-anharu ya maimaitu da yawa a wurare da yawa. Tajri min tahtiha al-anharu, tajri min tahtiha al-anharu. Wannan uslubin, wannan salon cewa ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin aljannatai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar ma masu imani yawa gare su. Ya maimaitu irin wannan ba waje ɗaya ba, ba waje ɗaya ba a cikin Alƙur'ani. Amma wa fi mawdi'in, amma a wani wurin kuma sai aka ce me tajri tahta hal anharu, a waje ɗaya kenan a cikin suratul Tauba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kaga sai aka ce mai tajri tahtaha, ba a ce tajri min tahtiha ba. Wannan shi kaɗai a cikin Alƙur'ani. Wa fi mawdi'in, a wani wajen kuma a cikin surat Yunus, shi kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce tajri min tahtihimul anhar innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Anan sai aka ce tajri min tahtihim, wuraren da yafi zuwa shine tajri min tahtiha. A wuri ɗaya sai aka ce tajri tahtaha, a nan kuma sai aka ce tajri min tahtihimul anhar. To shine malam Ibn al-Qayyim sai ya ce wa hadha yadullu ala umuri. In mutum ya kula da wannan salon da aka nau'anta shi guda uku, wancan tajri min tahtiha al-anhar shine ash-sha'i'a, shine abin da yafi faru, yafi zuwa. Amma tajri tahtaha nadir, li'annahu waqa'a marratan wahida fil Qur'an, a wuri ɗaya kawai yazo. Tajri min tahtihimul anhar shi ma nadir. To duka wannan canzawar da aka yi guda uku, To tana fa'idantar da wasu ababe. Malam Ibn Qayyim ya kawo abubuwa guda uku. Ahaduha, na farko, wujudul anhari fiha haqiqatan. Wannan na tabbatar maka lalle a cikin aljanna akwai ƙoramu. Darasi na farko da zaka fahimta a waɗannan ayoyin kenan. Tajri min tahtiha al-anhar, tajri tahtaha al-anhar, tajri min tahtihim al-anhar. To wannan na usluban guda uku, salon karatu ko salon magana na baka fa'ida ta farko, tabbas akwai ƙoramu a aljanna. Ba wai labari ake kawai baka ba, akwai su tabbas. Kuma ba misali ba ne ake yi, a'a, abu ne na tabbas, akwai ƙoramu a cikin aljanna. Asani na biyu, annaha anharun jariyatun la waqifa. Darasi na biyu da za a fahimta, lalle ƙoramu ne masu gudana ba a tsaye suke ba, domin daga cikin matsalar ruwa ya zama a daskare yake a waje ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta tsakanin alma'ul jari da alma'ul rakid a abin da ya shafi tsarki. Alma'ul jari ya halasta mutum ya bawali a cikinsa domin wucewa yake yi. Idan ya bawalin to ruwan zai wuce, na bayan shi zai zo ya kora bawalin ya gaba da shi. Amma alma'ur rakid alladhi la yajri, to sai manzon sama ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'il rakid alladhi la yajri. Kada ɗayan ku ya sake bawali a cikin ruwan da baya gudana, yake tsaye a waje ɗaya. Thumma yaghtasilu fi, balle kuma har ya ce zai yi wanka a ciki, wankan tsarki an hana. Amma alma'ul jari, ruwa mai gudana, saboda tsaftarsa shari'a ta yadda kai bawali a ciki, sannan shari'a ta yadda kai wankan tsarki a cikinsa, saboda tafiya yake yi, bai tsaya a waje ɗaya ba. To ƙoramin aljanna ba rawakid ba ne, a'a, jariya ne, gudana suke yi ba a waje ɗaya suke ba. Abu na uku, in ji al'imam Ibn al-Qayyim sai ce anharun tahta gurafihim, annaha anharun tahta gurafihim wa qusurihim. Wannan bayanin da Allah ya yi na nuna cewa ƙoramin nan a ƙarƙashin falillika da benayen 'yan aljanna suke. Annabi Sulaiman da mulkinsa ya kai mulki, ai ya sa an masa irin wannan. Ya sa an masa irin wannan. Da aka yi sai sa aka sa gilas. Ruwa ne a ƙarƙashin ƙasa. Irin yadda kake ganin ana yi yanzu a duniyan nan, manya-manyan ƙasashe. In ka je da manya-manyan hotels, to sukan yi irin wannan. Sai a gudanar da ruwa lafiyayye a ƙasa. An yi tiling ɗinsa, an sa masa marbles, duwatsu masu al'ahjaru thamina, duwatsu masu tsada. A mulmula wannan wajen, sannan sai a sako ruwa. In aka sako ruwa kuma sai a rufe ruwan da gilas. Kana taka ruwan. Ga ruwan a ƙasa, tabbas ruwa ne, kana jin ma ƙarar shi. Kana jin ƙarar gudanarsa yana kaiwa yana komowa. Amma kuma an sa masa gilas, ta saman gilas ɗin za ka yi ta tafiya. To kaga wannan sarauniyar ta Saba'u, wacce take jin mulkinta ya kai, wadda alhuda-huda da ya je yawansa, ya je ya faɗa a masarautar ta ya gani, ya zo ya ba Annabi Sulaiman alaihi salam labari. Amma da ta zo sai da ta yi ƙauyanci. Da ta zo sai da ta yi ƙauyanci. To kaga wannan fa a duniya ne. Falamma ra'atu hasibatu ludda wa kashafat an saqiha. Qala innahu sarhun mumarradun min qawari. Da ta gan shi sai ta zata ruwa ne. Hasibatu lujja, sai ta zata rafi ne. Wa kashafat an saqiha, za ta tsallaka kawai sai ta ɗaga zaninta, ta kware ƙaurinta saboda kada ta faɗa ruwa. Irin yadda kake in za ka tsallaka ruwa sai ka yi sama da kayanka. Idan kayanka sun yi ƙasa-ƙasa sai ka yi sama da su. Sai aka ce mata, a'a, innahu sarhun mumarradun min qawari. Ai ƙarau ne. Wani gini ne aka yi tsari, aka sa ruwa na gudana a cikinsa, aka sa masa gilas. Shine ƙawari, kwalba. Kaga gilas kenan. Da Hausa ba kwalba kenan ba? Ai gilas da Hausa kwalba kenan. Eh, aka ce a ki taka ba komai. Kaga ta yi ƙauyanci. To.
To a aljanna irin wannan akwai wannan ruwan da wannan zumar da wannan giyar da wannan madarar, dukkaninsu suna gudana ne a ƙarƙashin benaye da falillika wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da 'yan aljanna masu imani masu takawa. To kaga wannan kenan. Kama huwa al-ma'hudu fi anharid duniya ay wa basatinihim, sannan kuma yana gudana ne a ƙarƙashin gonakin 'yan aljanna kamar yadda aka saba dai a duniya. Idan mutum dukiyarsa ta kai dukiya, ko mulkin shi ya kai mulki, ko jin daɗin duniyarsa ya kai, sai ya sa a masa irin wannan a cikin gidan shi. Ga gidan shi ƙatoto, sannan kuma sai ya yanki wani waje ƙato, sai ya sa a yi masa shuke-shuke, a sa masa kayayyaki na fulawoyi, a siyo masa, ya samar da tsuntsaye na uka. Yanzu ga su nan manya-manyan tantabaru da ake yi, kaji ana cewa wai aure dubu kaza, 100,000 kaza, a sa su ga su nan su ta yawo a cikin wannan. Ga bareyi nan, ga manya-manyan mage-mage, kuliyoyi waɗanda ake ba su nama suna ci suna ƙoshi, wanda da mutum ya zo a matsayin baƙo za su zo suna mashi maraba. Ko? To a aljanna sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada. Dama waɗannan 'yan duniya aljanna suke kwaikwaya. Eh, amma ba su isa su yi kama aljanna ba. Wane su? To kaga shine waɗannan ƙoramun guda huɗu, kuma da irin tsarinsu da Allah subhanahu wa ta'ala yi musu. Allah ka kai mu. Allah subhanahu wa ta'ala ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Kullama ruziqu, duk lokacin da aka ba su, minha, daga cikin 'ya'yan iccen aljanna, min thamaratin, wani ɗan icce daga cikin 'ya'yan itacen aljanna, rizqan, a matsayin abin da za su ci, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, sai su ce ai wannan shine aka ba mu ɗazu. Wa utubihi mutashabiha, aka zo sai a zo musu da shi wannan ɗan iccen a matsayin abin da ya kama da juna. Malaman tafsiri suna da maganganu biyu masu ƙarfi a game da fassarar wa utu abin nan hadha alladhi ruziqna min qabl. Magana ta farko suka ce anna hadha idza utiya ahlul jannati bi thamaratin nazaru ilaiha. Yan aljanna idan aka zo musu da ɗan icce, apple ne, a'a inabi ne, a'a mangwaro ne, a'a tuffa ne, a'a duk 'ya'yan icce dai sif. Eh, duk ka kawo duk ɗan iccen da kake tsammani. To in aka ba su shi, fa yaqulun, sai su kalli wannan ɗan iccen sai su ce hadha alladhi ruziqna fi dunya. Ai wannan shine irin wanda muke ci a duniya. ‘Yan aljanna idan aka ba su mangwaron lahira, kullama ruziqu minha min thamarati, idan aka ba su wani ɗan ice na aljanna sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, su ce ikon Allah, ai wannan na duniyar mu ne aka kawo mana shi, irin namu ne na duniya wanda muke sha. Ma ashbahahu bihi, kai ya kama da shi. Dan icen aljannan aka ba in aljanna sai su kalla sai su ce ai wannan shi irin shi muke ci a duniya. In aka ba su wata ayaba sai su ce kai ai wannan ayabar irin ta ce muke ci a duniya. An ruwaito wannan fassara daga babban sahabi habrul umma sayyiduna Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Sannan an ruwaito daga babban malami cikin sahabbai sayyiduna Abdullahi dan Mas'ud. Sannan an ruwaito da wasu daga cikin sahabbai da yawa. Sannan an ruwaito daga tabi'i al-Imam Mujahid ibn Jabr. Sannan an ruwaito daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Sannan an ruwaito daga Qatada ibn Di'amat as-Sadusi. Dukkanin su fassarar da suka tafi akai ke cewa kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. Suka ce in aka ba 'yan aljanna dan iccen aljanna sai su ce ikon Allah, irin wannan wanda muka riƙa ci ne a duniya. Magana ta biyu ita ce sai su ce ai hadha alladhi ruziqna min qablu fil janna. In aka ba su wani yanzu, misali aka ba su wani da azahar, sai suka buƙaci wani da la'asar, in aka sake kawo musu sai su ce a'a hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan irin shine aka ba mu ɗazu ɗazun nan.
Al-Imamu Yahya ibn Abi Kathir, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce yu'ta ahaduhum bis sahfati, za a zo ma ɗayansu da ƙatotan akushi, irin waɗanda ko ka ce kwando yanzu, na 'ya'yan marmari, na 'ya'yan icce. Idan aka zo musu da shi, abin nan, fa ya'kuluna minha, sai su ci. Summa yu'tauna, kai, fa ya'kulu minha, ɗayan sun aka kawo masa sai ya ci. An kawo masa da azahar sai ya ci. Summa yu'ta bi ukhra, daga baya kuma sai a sake kawo mishi wani kwandon na 'ya'yan iccen. Fa yaqulu, sai ya ce, hadha alladhi utina bihi min qablu, sai ɗazu irin wannan shine aka kawo mana. Fa yaqulu al malak, sai mala'ikan da ke musu hidima a cikin aljanna sai ya ce, al-launu wahid wa ta'amu mukhtalif. Ya ce, a'a, ba su ba ne, kalar ce ta zama ɗaya, amma ɗanɗana ka ji ba iri ɗaya ba ne. Sannan wani abin da zai burge ka a aljanna, akwai hidima da za a maka, shine wannan kullama ruziqu minha, za a riƙa kawo maka. Sannan kuma za mu ji kai kanka kana da ikon da za ka ci kayanka, baka buƙatar sai wani, saboda 'ya'yan itatuwan ga su nan ƙasa-ƙasa suke, baka buƙatar sai ka ci, amma saboda sarauta ga ka kusa da shi sai ka ce a kawo maka. Kamar yadda in ka shiga jirgin sama, ma'aikatan jirgin sama sun fi son su maka hidima fiye da kai da kanka, ba su son ka sha wahala. Ga abun kusa da kai, amma sai su ce a kakkai, bari su kama. To ɗan aljanna duk abin da yake so akwai, gashi nan na 'ya'yan ice kusa da shi suke, amma kuma saboda taƙama da isa da sarauta, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka kalla can aljanna, to abin da zaka hango ba abin da zaka gani sai jin daɗi, ni'imomi, wa mulkin kabira, sannan kuma da mulki, mulki wanda yake babban mulki. So daga 'yan aljanna sarakai ne. Eh, 'yan aljanna sarakai ne dukkaninsu. To waɗannan su ne maganganun guda biyu. Al'imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya rinjayar da shi tafsirin farko, cewa 'yan aljanna idan aka kawo musu ɗan icce domin su ci, aka kawo musu wani abun marmari don su ci ko su sha. Domin a Hausa mu 'ya'yan icce sun kasu gida biyu ko? Akwai wanda ake ci, akwai wanda ake sha. Mangwaro ci ake ko sha ake? A sha ake mana. Sai dai in kai bagwari ne. Na sha mangwaro, ban taɓa ji wani ya ce na ci mangwaro ba. Ba mangwaro ba, lemu, astaghfirullah. Lemu nake nufi. Na samu sabakul lisan. Lemu me ake yi? Sha ake yi. Shi ma mangwaro ana cewa me? Sha ake yi. Amma kuma a zahiri ci ake yi. Sai dai idan ya zama lugwitacce na irin na yara wanda suna sha manya-manyan ƙudajen nan na biyo su. To amma lafiyayyen mangwaro cinsa ake. Apple fa? Inabi fa? Sha ake ko ci? Ayaba? Eh, to shi Balarabe ga baki ɗaya cewa yake ci, sai dai idza usira, sai dai idan an matse shi ya zama jus, to nan ne zaka ce sha, amma dai su a wajen su ci ake yi. To al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, babban shehin masu tafsiri na duniya, ya ce shi a wajensa ya rinjayar da ƙaulin farko, cewa in aka kawo musu ɗan iccen nan, idan suka ci, in suka kalla sai su ce, "Ikon Allah, wannan irin wanda muke ci ne a duniya." Sai ya ce, "A'a, ba shi ba ne. Ya dai yi kama. Na duniya da aka kawo muku, an kawo muku samfoti ne," kamar yadda ake faɗi, kamar yadda masu harkar jarida na Hausa suke cewa samfoti. An kawo muku shi ne a matsayin me? An kawo muku shi ne a matsayin taɓa kalashi na duniya, amma na asalin shi ne yanzu aka kawo muku. Saboda Ibn Jarir ya goyi bayan wannan saboda ina ganin sahabban da ya gani sun tafi a kai. Ibn Abbas, Ibn Mas'ud da wasu sahabban ma a ce sun goyi bayan tafsiri, to al-Imam Jarir al-Tabari sai ya ga ba zai tsallake tafsirinsu ba. To amma wasu malaman sun kalli hujjojin waɗanda suka ce a'a, ai 'yan aljanna idan aka kawo musu ɗan icce suka ci yanzu, An jima kuma aka sake kawo musu, sai su ce ai irin na ɗazi ne. Ka ce wannan fassarar tafi. Suka kafa hujja da hujjoji guda huɗu. Ina jin in kuka saurari hujjojin nan za ku goyi bayan wannan fassara. Hujja ta farko, أن المشابهة التي بين ثمار الجنة بعضها لبعض أعظم من المشابهة التي بينها وبين ثمار الدنيا. Kamancece ne da ke tsakanin ‘ya'yan marmari na aljanna, kayan marmarin aljanna, ‘ya'yan iccen aljanna. Kamancece ne da ke tsakaninsu ta fi kamar da suka yi da na duniya. Haka ne ko ba haka ba ne? Mangwaron aljanna na yanzu da na anjima da na gobe ya fi kama da juna fiye da ka kamanta mangwaron aljanna da mangwaron duniya. Ɗan adam zai yi da wannan ko ba zai yi da wannan maganar ba? Na farko kenan. Na biyu suka ce anna thimaral jannati kullama nuzi'a minha shay'un adama kanahu akharu mithluhu. Dan iccen aljanna magabata, daga cikin magabata an samu waɗanda suka ce shi ɗan iccen aljanna in an cire wani to da an cire wani zaka ga wani ya fito a wajen. Kaga na ka kila wani aka cire sai baɗi. To amma ɗan na aljanna, ɗan iccen aljanna, idan ka cire shi yanzu ka tsinka, to da ka cire wani kuma zai fito a gaban idanka. To kaga dole su kama da juna. So da kan aka cire na yanzu, kana cirewa wani zai fito. In ka ciro mangwaro a aljanna, ina ta buga misali da mangwaro ko shi yafi yawa ai ko ba shi ba ne namu da yawan mu. Shi muka fi sha ai in akwai shi lokacin shi ne. Da ka tsinki wani to wani zai fito a wajen. To kaga za su yi kama da juna. Na uku suka ce da Allah ya rufe ayar ce wa utubihi mutashabiha, aka zo musu da shi a matsayin mai kama da juna. Sai ya ce wa hadha kat ta'lili was sababi al mujibi li qawlihim hadha alladhi ruziqna min qabl. Tunda ana zuwa da shi, ana zuwa musu da shi a matsayin ya kama da juna, shi yasa sai su ce a'a ai irin wannan shine aka ba mu dazu. Sannan hujja ta huɗu, annal ma'luma annahu laysa kullu samaratin fil jannati, laysa kullun fil jannati min ath-thimari qad ruziquhu fid dunya. Ai ba kowane dan iccen aljanna ba ne da ka ci a lahira da za a baka aljanna ka ci irinsa a duniya. Ko ba ku yadda ba? Wa kathirun min ahliha la ya'rifuna thimara ad-dunya wa la ra'awha. Yan aljanna ma da yawa da za su shiga wasu 'ya'yan iccen duniyan ba su san su ba. Yanzu talaka, akwai talakan da in kana mishi bayanin inabi bai san shi ba, bai je Saudiya ba balle ya ci na arha. Can ne za ka gan shi da arha, kilo haka kowa in dai ka je sai ka ci ko sai ka sha. To amma a nan sai dai ya ga wasu sunan tsaya da motocinsu suna ɗaukar roba haka, sai a ce dubu kaza, sai su felle, sai su ce a sa musu roba huɗu ko a sa musu roba biyar. Shi bai taɓa gani ba. Amma in ya bi Allah a duniya sai ya shiga aljanna. In ya shiga aljanna ai bai san inabin duniya ba. To ya za in an kawo mishi inabin aljanna zai ce hadha alladhi ruziqna min qablu, ya ce yin wannan ne aka kawo mana a duniya muka ci a duniya. Bai taba ci ba, bai taba ganin shi ba. Kaga wannan hujja ta ƙarshe ma duk kusan tafi ƙarfi. Ba ku in ka so sai ka ce ba kowane ɗan aljanna ba ne ya ci 'ya'yan iccen duniya duka, amma kuma zai ci na aljanna. To ta yaya in an bashi na aljanna alhali bai taɓa cin na duniya ba zai kalla sai ya ce ai wannan da aka bamu yanzu a aljannan nan irin shi ne muka riƙa cin shi a duniya. Kaga wannan tafsirin yafi akan cewa abin da ake nufi kullama ruziqu min hamin thamaratin rizqan, duk lokacin da aka ba 'yan aljanna wani ɗan icce a matsayin abin da za su ci, abin marmari nasu da za su ci aljanna, in aka ba su yanzu aka sake ba su wani anjima sai su ce hadha alladhi ruziqna min qablu, wannan irin shine aka ba mu ɗazu ai. Aka ce sai mala'ika ya ba su amsa sai ya ce a'a, fallaunu wahidun wa ta'amu mukhtalifun. Ku ci dai ku ji, kalar ce ta zo ɗaya, launin ne ɗaya, amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne, ƙanshin ma ba iri ɗaya ba ne. To kun ji ma'anarsa. Sannan ‘yan uwa, su ‘ya'yan iccen aljanna Allah subhanahu wa ta'ala ya musu siffofi da yawa. Daga ciki ya siffanta su bil kasara, yawa gare su. Kayan ‘ya'yan iccen aljanna, ‘ya'yan marmari, fruits na aljanna yawa gare su. Waddawa, sannan kuma ba sa yankewa.
Dawwamammu ne, ba su karewa, ba su da season, ba season. Sannan wa adamil man'i wa dunu, wa adamil man'i, sannan ba za ka nema a ce babu ba ko a ƙi baka. Sannan wa dunu, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya siffanta su da cewa kusa kusa suke, amma saboda sarauta da gata kuma sai a sa wasu su tsuntsunko maka su riƙa yawo da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa jannati adnin mufattahatan lahumul abwabu muttaki'ina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab. Allah subhanahu wataala ce jannati adnin, aljannatai ne na dawwama Allah ya tanadan ma masu bin sa, mufattahatan lahumul abwab, za a bubbuɗe musu ƙofofin shigarsu. Sai ka zo sannan za a buɗe. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Sai sun zo sannan za a buɗe, domin girmamawa ce, sai ka zo sannan a buɗe maka ƙofa. Wannan buɗewar har a duniya ai yana cikin protocol. Sai ka zo sannan sai a buɗe, wato dan kai aka buɗe. Dama ba buɗe take ba ƙofar, kowa ya shiga, da kare da jaki da doki da alade, kowa ya zo kawai sai ya shige. A'a, an buɗe ne dan kai, saboda ka in ka shiga za a rufe. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati baban yusamma ar-rayyan la yadkhuluhu illa as-sa'imun fa idza dakhaluhu ughliqa. Akwai wata ƙofa aljanna da ake ce mata Rayyan, ba waɗanda suke shiga ta cikin ta sai masu azumi, da sun shiga sai a kulle. Kaga ashe a bar ƙofa a rufe sai ka zo sannan a buɗe maka, alama ce ta girmamawa da darajantawa. To an aljanna za a buɗe musu ƙofa, amma in wuta ƙofa su a buɗe take. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Dama ƙofofin a buɗe suke, ba wa futihat ba. Waccan futihat an riga an buɗe kawai, a buɗe take, wagaga kawai ga ta nan. Muttaki'ina fiha, ‘yan aljanna suna kishin gide, yad'una fiha, saboda sarauta sai su riƙa cewa a kawo musu bi fakihatin, ‘ya'yan icce, kathiratin masu yawa, wa sharabin, sannan kuma su ce a kawo musu ababen sha, su ci ‘ya'yan marmari sannan su sha abin daɗi. Kaga wannan ayar tana nuna me? Ashe ‘ya'yan iccen aljanna yawa gare su. Yawa nan kala biyu, akwai kasratu tanawwu, akwai kasratul adad. A adadinsu suna da yawa, in an kawo ba za a kawo maka abin da ba zai ishe ka ba ne, a'a, abin da zai ishe ka ya ƙosar da kai har ka gaji ka bashi. Kaga kasratul adad kenan. Sannan akwai kasratul tanawwu. Sannan kuma ɗan adam Allah ya ɗabi'antar da shi, ko abu na da yawa to yana buƙatar kuma a ce wannan abin ya kala kala ne, ya ci wancan, ya ci wancan, ya ci wancan, ya zaɓi wancan, ya bar wancan. To kayan an marmarin aljanna haka suke, kafiratul adadi sannan kafiratul tanawwu, suna da yawa a adadinsu sannan kuma a nau'ukansu suna da yawa. Sannan a wani wajen Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Wa tilkal jannatu, ai wannan ita ce aljanna allati uristumuha, wacce aka ba ku gadanta. Gadanta wato kun cancanta, ba wanda ya isa ya ƙwace muku, ba ku da hajibi, ba hujubu ko ba hajibu, ba wanda zai katange ku. Bima kuntum ta'malun, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa, lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Sannan a cikin aljanna kuna da ƴaƴan ice, ƴaƴan marmari, fruit masu yawan gaske, ku ci daga gare su, ku ci ku bari, ku sha ku bari. Sannan a wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'atin. Wa fakihatin kathira, a cikin aljanna akwai 'ya'yan icce waɗanda suke masu ɗimbin yawa, yawan adadi da yawan nau'i. La maqtu'atin, ba za a yanke musu ba, suna cikin sha sai a ce ba shi, season ɗinsa ya ƙare. Yanzu a Najeriya duk sanka da wani ɗan iccen, to akwai lokacin da zai zo ba za ka same shi ba, da kuɗinka ba za ka samu ba, haka ne ko? Yanzu ko rake, wannan rake sai ta ɗauke ɗin, ka neme ta ka rasa.
Ko da irin takanɗan nan ba za ka samu ba, ba ta. Wala mamnu'a, sannan ba lokacin da za su nemi a ba su a ce babu, a ce ba za a baku ba, ba a musu haka. ‘Yan aljanna duk abin da suka ce a ba su za a kawo musu, haka ‘ya'yan iccen aljanna suke. Sannan a wani wajen Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ‘ya'yan iccen kusa-kusa suke. Fi jannatin aliya qutufuha daniya. Fi jannatin aliya, suna cikin aljanna maɗaukakiya, qutufuha daniyatun, ‘ya'yan tsinkat aljanna, wato ‘ya'yan marmari daniya kusa suke. Eh, shine can a Ar-Rahman ya ce wajanal jannataini danin, abin tsinkar aljannan kusa yake. Al-Imam Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ɗinsa da Al-Imam Tabari a tafsirinsa, sannan Al-Imam Abu Nu'aym a cikin littafinsa Sifatul Janna, sun ambaci wani asari na Al-Imam na Sayyidina Al-Bara'u ibn Azib radiyallahu anhu. Al-Bara'u ya ce ahlul jannati ya'kuluna minha qiyaman wa qu'udan wa muttaji'ina wa ala ayyi halin sha'u. ‘Yan aljanna an halasta musu su ci ‘ya'yan marmarin aljanna ƙiyaman in suna tsaye. Suna tsaye sai su tsinka su ci kayansu. Wa qu'udan, sannan suna zaune ma sai su ci. Wa muttaji'in, sannan kuma suna kishin gida haka kawai. Kawai sai dai su tsinko su ci. Akwai wasu riwayoyin ma da suka zo cewa kawai da sun kalli ɗan icce sai ya faɗo. Da sun kalle shi kawai shi kenan, kawai kallon da suka masa sai kawai ya faɗo. Wasu ruwayoyin ma suke ake cewa ai cewa za su sai dai a ji kawai sun sha, ba sai sun tauna ba. Shine wani kwaɗaye ya ce shi dai ya fi son sai ya ci da bakin shi. To bai yi laifi ba ai. Kasan manzo Allah sama a Bukhari, a Sahih Bukhari ya ce aljanna wasu za su yi sha'awar su yi noma. Manoma za su yi sha'awar su yi noma a aljanna. Kuma sai a ba su, sai a yanka musu fili, sai a ce duk abin da suke so su yanka, in albasa suke son su noma su noma, in gyaɗa suke son su noma, in masara ce, in dawa ce, duk abin da suke. To akwai wani baƙauyen sahabi ya zo, sai ce ikon Allah, ya ce daga ji mutanen Madina ne waɗannan, su ne mayin noma. Manzon sama ya dariya, ya ce ni wallahi ba zan yi noma a aljanna ba, shi kayan wahala, ya ce wallahi ba zan yi ba. To wannan dai na gasgata maka faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa fiha ma tashtahihi al-anfus, duk abin da rai ke so wallahi aljanna za a bashi. A duniya ne za ka so abu ka mutu da sansa ba za ka samu ba, amma gidan aljanna sai dai in ranka bai yi sha'awarsa ba. So da kayan uwa mu yi ƙoƙari mu yi aiki. To Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, to wa yake kama yan aljanna wannan abu? Tunda an ce ana kawo musu, ana zuwan musu da waɗannan ‘ya'yan iccen mutashabihan a matsayin masu kama da juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wannan a wani wajen cewa waɗanda suke kawo musu su ne alwildanul mukhalladu, waɗannan yaran matasa wanda ba su tsufa, su kullum yara ne, su ne za su riƙa musu yawo da waɗannan ‘ya'yan iccen, suna kawo musu gado-gado, irin gadon nan na bakin teku wanda ake sawa na shaƙatawa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tsufu alaihim wildanun mukhalladu bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la hum anha yunzafun. Ko wala yunzafun wa fakihatin kathira wa fakihatin kathira wa fakihatin mimma yatakhayyarun ko wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya tsufu alaihim wildanun mukhalladun, ‘yan aljanna cikin daɗin da aka musu shine wasu yara matasa wanda ba su tsufa, za su riƙa yawo a tsakanin ‘yan aljanna. Bi akwabin, za su riƙa musu yawo da kofuna, irin kofuna ƙananan nan tambulan, wa ka'as wa abariq, sannan kuma da irin butoci da ake tsiyaye ruwa ko ake tsiyaye abin sha a ciki na 'yan gayu na manyan mutane. Sannan wa ka'sin min ma'in, da kuma ƙatoton kofi shine ka'as, amma ya zama an cika shi da abin sha, bi sharti an takuna mali'a. Sun ce idan ba ta zama, idan ba a cika abu a cikin wannan katon kofin ba, to ba a ce mishi ka'as.
Eh, ka'as. Wani zai ce to ana ce ma cup na turawa kai na ƙwallo ana ce mishi cup. Kamar misali World Cup na ƙwallo suna fassara shi suna ce mishi ka'sul alam. Ko suna ce mishi ka'sul alam misali. To me yasa ake ce masa ka'as? To ai an sa wani abu a ciki, ba an sa abin da za a sa maka na alfahari ba, a ce ku kuka ci ƙofa. To shine mali'a din, shine balarabe abin da ya kalla. Asalin kofi ba a ce makatan kofi ka'as, jok. To sai idan ya zama an zuba wani abu a ciki na daɗi, to shine ya zama ka'as. Amma idan ba a zuba mashi wani abu a ciki ba, to ba ka'asu ba ne. Sunan shi ina'un. Sunan shi ina'un. Amma in aka zuba abu to ya zama ka'as. To za 'yan aljanna waɗannan matasa, yaran matasa wanda ba su tsufa, su za su riƙa musu yawo da shi. Su riƙa musu na wani ido, idon ruwa ko idon waɗancan ƙoramin da aka ce guda huɗu. To za su riƙa kwalfato musu suna ɗibo musu, sai su riƙa musu yawo da shi. Duk mai buƙata sai su tsiyaya mishi. La yusaddauna anha wala yunzafu. Sannan a cikin in sun sha wannan abin na aljanna giya, to ba ta sa su ciwon kai. Shine la yusaddauna, ai la yusibuhum min ajli hasuda. Kaga wannan ke nuna maka ashe giyar duniya na sa ciwon kai. Sai mutum ciwo kan shi ya ciwo, sannan zai zo yana marisa, yana hauka a gari. Sannan wala yunzafu, sannan kuma ba ta sa su yi maganar banza. Ba za a jin suna hazayani ba, mutum ya sha giya yana zage-zage. A'a, su in sun sha kawai illa ƙilan salaman salama. Sannan wa fakihatin mimma yatakhayyaru, sannan za su kawo musu 'ya'yan icce wanda suka zaɓa da kansu. Ba kawo maka kawai za a yi ba, kai za ka zaɓa. Sannan bayan wannan wa lahmi tayrin, sannan da wani nama na tsuntsaye. Ɗayar ba tsuntsu ɗaya ba, ɗayar ismu jinsin ne, tsuntsaye. Kaga ba a ce wa lahmi baqaratin ba, saboda albaqaratu luhumuha da'u, kamar yadda manzon sama ya ce, shi shanu da kake ganin su, albaqaratu saniya luhumuha da'un, namanta akwai ciwo a ciki. Shi ne kake gani yanzu sai a ce gout ko da mutum ya daina cin red meat. To shi ne manzon sama ya riga ya faɗi wannan tintin, luhumuha da'un, hadisi ne sahihi. To kaga sai aka ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun, naman tsuntsayen da suke sha'awa. Duk wanda kake sha'awa waɗannan yara matasa za su kawo maka. To kun ji wannan shi. Sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahharatun, sannan yan aljanna a cikin aljanna suna da azwajun mutahharatun, matan da aka tsarkake su. Daga cikin bisharar da Allah subhanahu wata'ala ya mai yan aljanna wanda suka aikata aiki na gari kuma suka yi imani, akwai ni'imar jiki. Ni'imar jiki ita ce aka ba su me? Aka ba su ƙoramu kuma aka ba su ‘ya'yan icce. Akwai ni'imar rai, aka ba su mata, tsarkakan mata. Sannan aka ba su ni'imar zuciya da kuma natsuwar rai, shine wa hum fiha khalidu. In sun shiga ba fita. Yanzu duk wannan daɗin da aka faɗa maka a baya na aljanna, ana gamawa sai aka ce amma an ɗiban maka shekara 60. To da ka kai shekara 50 hankalinka ya gama tashi. Hankalinka ya gama tashi. Shine ai jin daɗin aljanna. Masana ɗan adam suna cewa ɗan adam kusan baya cin daɗin duniya. Bai cin daɗin duniya. Da wuya ka ga mutum shekarun shi 20 zuwa 25 ya zama mai dukiya. Da wuya ana samun nadirai ba su da yawa a ce ya riƙe kuɗi shekarun shi 20, 22, 23, 24 ya zama mai kuɗi. Sai ya ɗaga. Da ya ɗaga hidimomi, tunane-tunanen ya za a yi ta tara dukiyar. Sai ya kai shekara 55 zuwa 60 sai a tara mashi dukiyar duka a bashi. To kuma a lokacin hawan jini ya zo, ciwon siga ya zo, ya riga ma yana da clinic. In ka ce za mu gana ranar Laraba, sai ce a ban da Laraba, ina da clinic a Shika, ko ina da clinic a Kaduna, ko akwai wani likita na musamman da yake zuwa Aminu Kano Teaching Hospital Kano, Ya bani appointment, zan je wajen shi. To ina daɗi? Sai a samu kayayyakin daɗin duniya, sai a ce maka ban da wannan, kakkaci. Duk kayan daɗi sai a ce kakkaci. Yanzu wannan abin da yake na bayan kaza, mun gane shi ai, mai huji hujin nan, sai a ce maka kakkaci, wai cholesterol ne, kuma ya fi daɗi. To kaga shi ne wannan. To aljanna, mafi daɗin aljanna ‘yan uwa, wallahi shine wahum fiha khalidu. Saboda duk daɗin da zaka samu in ba kwanciya hankali, babu aminci, to ba za ka ji wannan daɗin ba. Amma idan ga daɗi sannan ga aminci, to shi ke. Allah ya ganar da mu. To shine to a nan sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ma 'yan aljanna suna da wasu mata tsarkaka. Tsarkaka. Malamai suka ce a cikin mata, a cikin aure, duk waɗancan abubuwan akwai su. Akwai na'imul badan, akwai ni'imar jiki. Saboda inna fi zawaji la sihhatan, a cikin aure akwai lafiya. Kwarai, wannan mujarrabun ne. Akwai mutanen da zaka ga suna fama da cututtuka, wani ya zo ya ce maka cikin shi na ciwo kullum, da ya aure ba za ka sake ji ba. Gum za ka ji bakin shi ya shiru. Ciwon kai, zazzaɓi, yawan kwalara, an yawan me sunan shi, yawan me sunan shi wannan ciwon typhoid. Da ya aure shi kenan ba za ka sake ji ba. Sannan na biyu, akwai ni'imar zuciya, saboda a cikin aure akwai kwanciyar rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un min sa'adati ko a cikin ababe guda huɗu da suke ba mutum rayuwa mai daɗi, akwai abubuwa huɗu waɗanda suke ba mutum rayuwa mai daɗi. Daga ciki sai ya ce almar'atu salihah, mata ta gari. In ka samu mata ta gari, to za ta kwantar maka da hankali. Wadda in ka kalle ta za ta kwantar maka da hankali, za ka ji daɗi. In baka nan za ta tsare maka dukiyarka, ta tsare maka ‘ya'yanka, ta tsare maka gidanka, sannan ta tsare kanta, ba za ta je ta yi alfasha ba. Kaga duk wannan kwanciyar hankali ne. To shi yasa sai Allah sai ya kawo matan a ƙarshe. Bayan an lissafa waɗancan, ka ci daɗi, ka ci daɗi, ka ci daɗi, amma ba mata. Ga kyan gida, an ƙera gida, amma sai a ce ai ba mata a gidan. To sai ka ji ana ba gida ai. Ba gida. Yanzu kai kanka idan aka zo neman, aka zo gidanka, sai ka ce wallahi masu gidan ne ba sa nan. Yanzu da wani zai ma waya ya ce maka ai zai zo ya buɗe baki tare da kai. To kuma iyalanka ba su nan, mata ɗaya kake da ita ko mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, a ce duk ba su nan. Sai ka ce wallahi ni kaɗai ne a gidan, masu gidan ba sa nan. To kaga shi yasa sai Allah ya ce wa azwajun mutawalahum fiha azwajun mutahhara, mata ne tsarkakakku. Malam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya ce mata ne da aka tsarkake su ba su al'ada, saboda al'ada matsala ce, to su ba sa yi, ba su jinin al'ada, ba su bawali matan aljanna, ba sa yin biki, sannan ba sa bayan gida, sannan ba su da majina, ba su kaki. Duk wata ƙazanta da ka sani mata na da su, na da ita, to su matan aljanna ba su da ita. An tsarkake kuma zuciyarsu, ba su da mummunar ɗabi'a. In wannan abin da wasu matan duniya suke yi, manzon sama ya ce law ahsanta ila ihdahunna dahara, da za ka yi tsawon zamani kana kyautata ma wata a cikinsu, sai wata rana ka saba mata, sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ko so ɗaya baka taɓa min alheri ba, me ka taɓa min? To matan aljanna an cire musu wannan, ba su da shi. Sannan duk wata sifa ta zargi mummuna matan aljanna ba su da ita. Sannan an tsarkake harshen su, ba za su faɗi mummunan magana ba, ba su batsa. Sannan an tsarkake idanuwansu, qasiratu tarfi atraf. An tsarkake, an tsare idanuwansu, ba su kallon mijin da ba mijinsu ba. Ba su kallon mijin da ba mijinsu ba, balle har su je suna kallon fim. Da miji da mata wai wawa, wai suna kallon fim, wai tana nuna ce tana ce wallahi wannan yana burge ni. Kuma ga katon banza kusa da ita, wawa ba gaira. Ha ba malam, wannan walaka ai an gama da kai. Matarka kuna kallon fim tana nuna wani ƙato tana cewa wallahi na burge ta. Kai kuma kai shiru. Ce ai zan siyo miki ma wani kaset ɗin shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah wajen na kai lalace. Banza.
To matan aljanna ba su da wannan, duk an tsarkake su daga wannan. Duk wata ƙazanta da ka sani matan aljanna ba su da shi. Wa hum fiha khalidun, sannan yan aljanna in sun shiga ciki ba su fita, makisuna fiha abadan, in sun shiga za su dawwama a ciki abadal abadi, har abada ba fita. Wannan shi yafi daɗi. A cikin bisharar da aka ma 'yan aljanna a wannan matakin, to ba abin da ya kai wannan daɗi. Ku shiga naku ne, ba zai yanke ba har abada. Saɓanin daɗin duniya, kamar yadda muka buga misali, lokacin da ya kamata ka ci ba za ka ci ba, kuma sannan sai ya zo ya yanke. Da yawa mutanen duniya ba sa jin daɗinta yankewa, ba wai ya yanken ba, akwai shi, amma su za su tafi su bar shi, suna kallo ba za su iya. Kowannen mu ya ji, ya karanta ko ya ji, ko da yawan mu ya ji firar da aka yi da wani babban ɗan kasuwa a Najeriya mai dukiya, shekarun 90 yanzu da wani abu, yana cewa shi yanzu ba abin da yake mai daɗi a duniyan nan. Ba abin da yake mai daɗi a duniyan nan. Wannan fa wanda Allah ya sa zai gama lafiya, haka muke masa fata kenan. Yayi abin arziki, yana da tarihi mai kyau, ina ga wanda ya tsula tsiya. To haka duniyan nan take. In malami ne kai haka, ko me a duniyan nan kake ciki, to zai zo daɗin ya yanke. Abin da ka fi jin daɗinsa sai a hana maka shi. To amma a lahira ma ke suna abadan fiha, za su dawwama a ciki har abada. La yakhrujuna minha wa la yukhrajuna wa la tafna wa la yumkinu laha al-fana. In aljanna in sun shiga ba za su fita ba, ba za a fitar da su ba. Sannan ba zai yiwu a ce aljanna za ta ƙare ba. Wa qad ajma'a ala dhalika Ahlus sunnati wal jama'a. Ahlus sunna sun ijma'i akan cewa aljanna ba za ta ƙare ba, tana nan har abada. Daɗi ne, kuma kullun daɗin ƙaruwa yake ba raguwa ba. To kun ga wani wannan, amma sharaɗin shine innal ladina amanu wa amilus salihati. Duk inda zaka ji an faɗi aljanna to sai an faɗi wannan, su ne tukuicinta. Abin da ake so ka ba da kenan a baka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yi, ya sa mu cikin 'yan aljanna da rahmarsa. Ya Allah Maɗaukakin sarki, kar ka sa mu ga wuta. Ya Allah, ka tausaya mana, ka ji kanmu a cikin waɗanda kai alkawari za ka ‘yanta su a cikin wannan wata mai alfarma daga shiga wuta. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka sa mu a cikin su. Allah, ka sa mu cikin ‘yan aljanna ba dan halin mu ba. Ya Allah, ka azurta mu da alfirdausul a'la. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.